Une communauté d'Arabes venus de Libye, Les Ouled Slimane.
Les Ouled Slimane.
To wasu dai suna ganin duk wani ɗan Nijar da yake farin ciki da kalaman da Firaministan ƙasar Mali ya yi a kan shugaba Bazoum, ko shakka babu hakan ya nuna cewa baya kishin ƙasarsa ta Nijar. Tuni dai wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, musamman wasu daga cikin magoya bayan jam'iyya mai mulki, kuma da wasu daga cikin magoya bayan shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, suna ganin cewa duk wani ɗan Nijar da yake farin ciki da kalaman da Firaministan ƙasar Mali ya yi akan shugaba Bazoum, ko shakka babu hakan ya nuna cewa ba faya kishin ƙasarsa ta Nijar. Har kawo yanzu za a iya cewa kalaman da Firaministan ƙasar Mali ya yi akan shugaba Bazoum suna ci gaba da haifar da cece-kuce a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda da yawan wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa suna nuna farin cikinsu a dangane da kalaman da shi Abdullahi Maiga'i Firaministan ƙasar Mali ya yi akan shugaba Bazoum, wanda suke ganin hakan daidai ne a wurinsu. Sai dai kuma takwarorinsu na ɓangaren jam'iyyu mai mulki ko kuma a ce jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, musamman magoya bayan shugaba Bazoum, suna ganin wannan kalamai duk wani mutum da yake kishin wannan ƙasa ta Nijar ba fa zai yi farin ciki da wannan kalamai ba. Tuni dai wasu daga cikin magoya bayan jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya suke ganin cewa da yawan wanda suke farin ciki da kalaman da Firaministan ƙasar Mali ya yi akan shugaba Bazoum, yawancinsu mutane ne wanda suka fito daga jam'iyyun adawa, wanda a cewarsu ba kuma magana ake ta batun jam'iyyar adawa ko jam'iyya mai mulki ba a dangane da kalaman da shi firaminista ya yi. Suna ganin cewa ai yanzu magana ake ta ƙasa, domin ko Bazoum ɗan ƙasa ne, kuma Bazoum shi ke mulkin wannan ƙasa ta Nijar. A don haka duk wanda yake farin ciki da kalaman da shi wannan firaminista yi akan shugaba Bazoum, to fa ko shakka babu yana nuna baya kishin wannan ƙasa tasa ta Nijar, a cewan waɗannan guggun magoya bayan jam'iyya mai mulki kenan. Masu sauraro, za mu so kuma ku bayyana ra'ayinku, kasancewarku kuma kuna da damar da za ku iya tofa albarkacin bakinku a dangane da wannan turka-turka da ta taso tsakanin shugaba Bazoum da kuma sojoji ko kuma a ce jagororin da suke mulki a ƙasar Mali, wanda dai sanin kowa ne cewa kalaman da shi firaministan ƙasar Mali ya je ya yi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi shi ne da yawun gwamnatin ƙasar Mali, wanda yake mai sauraro ba ma son mu sake maimaita kalaman da shi firaminista ya yi amfani da su a gaban majalisa akan shugaba Bazoum, wanda ke duk wanda yake bibiyar mu ya san mun kawo wa'annan bayanai ko kuma mun kawo kalamai a cikin rahotannin da muka kawo na baya, wanda kuma ya kasance ko kuma a ce wanda bai saurari wannan kalamai ba, to yana iya shiga cikin wannan tasha domin bibiyar bidiyoyinmu na baya, domin dai ya ji wannan kalamai da shi firaministan ƙasar Mali Abdullahi Maiga ya yi a kan shugaba Bazoum, wanda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya kuma magoya bayan shugaba Bazoum suke ganin kaman wannan kalamai kai tsaye fa cin fuska ne ko kuma taɓa martabar shi shugaba Bazoum ne a idon duniya, duba da a inda yi wannan kalamai wuri ne mai muhimmanci, saboda ya yi wannan kalamai ne a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, wurin da ya tara shugabanni na ƙasashe daban-daban da suka fito daga sassa daban-daban na duniya.